Ɗauko min hula ta wadda take da rawani a mota. Ku yi haƙuri, ya ci gaba, za ku A'a, ai kafin ya gama, kafin ya dawo kaina an kawo shi zai yi jawabi.
Ya yi A ba sa hulan, malam.
Ba damuwa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir
Ta zama ready?
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma shugabanmu kuma jagora Sheikh Malam Susan Rigachikun. Wannan tawaga ne daga gundumar Rigasa bisa jagoranci mai girma ɗan Galadiman Zazzau, hakimin gundumar Rigasa, Hakitar Muhammad Aminu Idris MNI, wanda ni Alhaji Abubakar Bello Galadima Dallatin Rigasa nake wakiltan shi. Wannan tawaga ta zo ne taimaka godiya da kuma shi bawan Allah da ya ta hannunka Rigasa ta sami taimakon abinci, tirela guda na shinkafa, tirela guda na semovita. To shine muka zo mai maka godiya a bisa wannan abin alkhairi da aka shigo mana da shi gundumar Rigasa. Kuma cikin yardan Allah, yadda ka ba da amanan wannan kaya, haka muka yi kwamiti ɓangaren Izala, ɓangaren ɗariƙa, wanda ni Dallatin Rigasa nake shugabancin wannan kwamiti na rabon wannan abinci. Sai shi Dr. Ibrahim Yusha'u yake sakatare, tsohon shugaban ƙaramar hukuma na Igabi Local Government.
No.
A karamakallahu, an bar wani tarihi a Rigasa wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba, da yin addu'a a gare ku, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara lafiya.
Na.
Shi bawan Allah da ya bada wannan kaya, muna mishi addu'an Allah ya ƙara mu arzikin dukiyar shi albarka.
Amin.
Wannan abinci da aka bayar, kamar yadda ka ɗauki amana ka bamu, mun yi iya ƙoƙarinmu cikin yardan Allah, wannan abinci ya tafi ƙasa wajen mabukata da ake buƙatan wannan abinci ya je gare su. Ina mai baka wannan tabbaci, mun yi abin da za mu yi a bisa amana, kuma cikin yardan Allah an kwatanta abincin nan ya taimaki mutane, don har yanzu a Rigasa magana abincin nan ake yi. To wannan abu ya sa muka ga cewa Bahaushe ya ce yaba kyauta tukwici. Kai da kai wannan jagoranci, wannan abu ya zo gare mu, mu kai muka sani dole mu zo a matsayinka na uba, mu zo mu maka godiya, mu kuma maka fatan alkhairi. Wanda kuma ya bada wannan kaya, shi ma a isan mana da godiya a wurin shi, da kuma ƙara roƙo duk sanda za a ƙara irin wannan abu, to muna sa ƙoƙon mu duk Kaduna ba inda yake da marasa ƙarfi irin Rigasa. To muna roƙo ya zama cewa Rigasa an ci gaba da sa ta a cikin irin wannan tsari. Kuma mu mun san irin ƙauna da soyayya da kake nuna mutanen Rigasa. To wannan shine a taƙaice. Kuma mun yi report, zan miƙa maka report ɗin yanzu.
Masha.
Mun yi shi a rubuce, wanda gashi zan miƙa maka cikin yardan Allah yadda muka yi kwamiti ɗin da yadda aka tsara rabon shi wannan kayan abinci.
Masha.
Karamakallahu.
Masha Allah, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, masha Allah.
So, ƙoƙarin
Bari in ɗan zauna daga nan saboda ya ba zama sosai.
Ya yi kyau hakar makalla. Ai da ka zauna da kyau.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi wa sallim. Bayan haka, mai girma wakilin hakimin gundumar Rigasa, yayana ɗan Galadiman Zazzau, masu girma iyayena malamai na dukkan ɓangarorin nan da 'yan agajinmu da sauran bayin Allah da ke kwamitin wannan aiki duka, ina mana gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi, hadisi ya inganta, an taɓa tambayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wane musulunci ya fi kowane musulunci daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ciyar da abinci kuma Ka yi sallama ga musulmin da ka sani da wanda ma baka sani ba. Alhamdulillahi, hadisi ne ingantacce. Wannan kayayyakin abinci, kamar yadda mai girma wakilin hakimi ya faɗi, akwai wani bawan Allah, amininmu ne, ya danka amanar raba irin wa'innan kayayyaki ga al'umma, ba don komai ba don ganin halin da ake ciki na kunci a ƙasar. To sai yana bi wasu gurare a jihohi ana sayan irin wannan kayan abinci a raba. Wasu in an danka amana a hannunsu su yi abin da ya dace, wasu kuma suna yin son zuciyarsu. To amma yin wannan son zuciyar, mu talakawa abin yake cutarwa, domin duk lokacin da aka ɗora amana a hannun wanda ya dace ya yi abu, ya je abin da ba a zato, to sai ka ga ta wannan dalilin, in ba Allah ya kiyaye ba, sai a daƙile fito da irin wa'innan alkhairan. Saboda haka ni tsakanina da Allah ina muku godiya ƙwarai. Kuma gaskiyan magana, kamar yadda kuka sani, cikin wannan aiki an sa 'yan sanda a ciki suna biye da ku, ko kun sani ko ba ku sani ba. An sa mutanen DSS a ciki suna nan suna biye da wannan aiki, ko kun sani ko ba ku sani ba. Kuma tsakani ga Allah duka sun shaida wannan ƙoƙari da kai bayani an yi.
Masha Allah.
Kuma ina tabbatar maku da izinin Allah, nan gaba ma duk lokacin da wannan abu zai sake fitowa, da izinin Allah kuna daga cikin wanda za a ci gaba da miƙa wa'innan abubuwa a hannun wannan kwamiti naku.
Allahu akbar.
Wannan in Allah ya so ya yadda, tabbas wannan haka za mu ci gaba da yi in Allah ya so ya yadda. Kuma kun ɗau mazhabata. Me mazhabata? Wato ni in ka ɗauko abu guda 10 ka miƙa mun, ka ce a rabawa al'ummar musulmi, so duk yadda mutum yake ganin shi ɗan izala ne ɗan uwana, wallahi billahi ba zan fifita shi akan ɗan ɗariƙa ba.
Allahu akbar.
Amana aka bani, aka ce in raba. Na tabbata wasunku sun ji labari kafin irin wannan abun ya tsallaka ya je wajen ku. A nan Rigacikun, lokacin da na fara rarraba wa'innan abubuwa, adadin abin da za a kai masallatan 'yan izala haka za a kai masallacin ɗariƙa.
Allahu akbar.
Haka za a kai ma kowane malami. Aka yi ƙoƙari, wasu suna so su ja ƙafata su nuna man ni a matsayina na ɗan izala in yi izala. Na ce a ba a wannan fagen ba.
Karama Allah. Allahu akbar.
Maganar izala ta daban, maganar adalci daban.
Gaskiya ne.
Wala yajramannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda haka ni idan irin wannan abun ya zo ta hannuna, wallahi ba na yadda wani mutum ya ja ƙafata ya sa wai in zo in yi rashin adalci saboda maganar ƙungiya. Wannan ba aiki na ba ne. Kuma in za ku binciki duk malaman ɗariƙar garin nan, za ku tabbatar da wa'innan abubuwa. Saboda haka kuma gashi ita kanta masarauta abin da aka yi kenan. Kuma akwai wani abu da kullun nike yaƙa, wallahi maganan aƙida, maganan bambancin fahimta, wannan daban, amma mu daina yadda ana amfani da wannan rabe-raben ana gwara kanmu.
Gaskiya ne.
Mu daina yadda da wannan, mu daina yadda ana amfani da wannan rabe-raben a riƙa gwara kanmu.
Gaskiya ne.
Yau in an zo yau, inda yanzu gwamnan Kaduna zai kira taron malamai, ya ce yana kiran mu taro za a yi, ya ce yana so da Allah duk manyan malaman nan daga Rigasa, daga Rigacikun, daga ko'ina ana neman mu. Ba za a kira 'yan izala kaɗai ba a bar 'yan ɗariƙa, ba za a kira 'yan ɗariƙa kaɗai ba a bar 'yan izala.
Gaskiya ne.
Duk tare za a kira mu. To in har za mu yi haka, mu kuma dan me ya mu ba za mu yi makan mu adalci ba? Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka gaskiya Na jinjina ma wannan kwamiti naku, kuma masarautar mai girma a hakimin gundumar Rigasa, na ƙara jinjina. Shi mai girma ɗan Galadiman Zazzau, gida ɗaya muka fito.
Na san wannan ƙwarai kuwa.
Amma da yake ni Allah ya aje ni na layin daban na karatu na wa'azi, shi kuma nashi layin daban. Marigayi ɗan Galadiman Zazzau, mahaifinsa, Allah ya gafarta masa, tushenmu duka daga garin Tsibiri ne.
Haka yake.
Wata rana shi ya kira sarkin Tsibiri ya lulluɓe shi da faɗa: don me har yanzu baka ba Malam Yusufu Sambo guri ya gina gida ba a Tsibiri? To ni dai ban san yawan filin fegin da ke gurin ba a yanzu haka, kuma na je ne gini kamar yadda marigayi mai girma ɗan Galadima ya umarce ni in je in gini.
Masha Allah.
Saboda haka wa'innan iyaye masu albarka muna masu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya masu rahama. Kuma ina muku addu'a, yanda Allah ya kawo ku lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Mun gode.
Ina addu'a ƙwarai ƙwarai.
Mai saka da
A ran nan shi mai masaukin mu, ranka ya daɗe, ya ba da kuɗin ƙara mai a mota.
Akaramakallahu.
To ni da yake almajiri ne,
Akaramakallahu. Wala dan sa a cikin envelope.
Ni ma zan ba ku 20,000 ku ƙara mai.
To Allah saka.
Amma ni almajiri ne, sai a yi haƙuri. Na wayoyi na.
Allah saka da alheri.
Malam Awal, bani karanta mu account.
To, 00.
Bari mu gani, bari ya buɗe. 00.
450.
Na?
450.
4.